Yana ɗaya daga sarakuna da suka bayar da muhimmanci ga rubutu, musamman domin adana tarihi akan abin da ya shafi rayuwarsu da kuma mulkin al'ummarsu. Sarkin Madagali Hamman Yaji, ɗan sarkin Fulani wato Ardo Bakari Jidda. Ya yi mulkin ƙasar Madagali da ke jihar Adamawa a yanzu daga 1912 zuwa 1927. Asalinsa Bafulatani ne kuma ya kasance sarki mai ƙasaita da cikakken iko kai har ma da taurin kai. Mafi yawancin Turawan mulkin mallaka da suka yi aiki a Najeriya a wancan lokaci kafin ma a bada 'yancin kai suna kallon Hamman Yaji a matsayin mara imani, saboda lokacin mulkinsa ya taka ya murza, ya kashe mutane da dama kuma ya siyar da wasu da dama a matsayin bayi. Ya shahara wurin kama mutane ya siyar a matsayin bayi, duk kuwa da cewa Turawan mulkin mallaka sun hana cinikayyar bayi tun farkon zuwansu. Duk dai a cikin wannan kundi nashi wanda da kanshi ya rubuta, Hamman Yaji ya bayyana cewa yana kai samame a ƙauyukan waɗanda ba su musulunta ba kuma ya kama su, kai har ma ƙauyukan musulmi wannan bawan Allah ya kai hari kuma ya kama su. Kundin sirrin rayuwarsa da ya rubuta ya ajiye ya zama wata shaida da Turawan mulkin mallaka suka yi amfani da shi wajen cire shi daga mulki a matsayin sarkin Madagali. Ya gaji wannan sarauta ne daga mahaifinsa. Hamman Yaji ya yi rayuwa a matsayin sarki a ƙarƙashin Turawan Jamus, Faransa da Birtaniya. Kasancewar yankin shi da ke arewacin ƙasar Kameru ya yi zama a ƙarƙashin Faransa kafin komawa hannun Birtaniya a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu. A lokacin da ƙorafe-ƙorafe suka yawaita a kan Hamman Yaji, Turawan mulkin mallaka sun kama shi tare da samun kundin rubutu da takardu kusan guda 100 a hannunsa. A wancan lokaci ana ganin shi ne sarki ɗaya tilo da ya fi rubuta kundin tarihinsa kuma yake ajiyewa a tare da shi. A ciki akwai wani kundi. A cikin kundin Hamman ya rubuta da kanshi cewa ya kama bayi 2,000 ya ajiye su a wasu tsaunuka da ke zagaye da Madagali a cikin shekaru 8 da yana mulki. Har wa yau Hamman ya yi bayanin rayuwar shi da ta matan shi da sadakun shi da 'yan majalisar shi da kuma ma yanda ya gudanar da mulki tsakanin Turawan mulkin mallaka. A cikin wannan kundi ya yi rubuce-rubuce da yanda ake zaman majalisarsa da kuma yanda yake gudanar da rayuwarsa. Masana tarihi sun bayyana cewa saboda sirrikan da ke cikin wannan kundi, tabbas Hamman ba ya rubuta shi bane domin ya bayyana wa mutane, ya rubuta shi ne domin matsayin sha'awa ta shi kanshi. To amma a lokacin da aka kama shi, in ji Turawa, sai suka ɗauki wannan kundi kuma suka yi amfani da shi. Tarihin Sarki Hamman Yaji yana da matuƙar ɗaukar hankali, domin kuwa Turawan Jamus ne suka yanka mahaifin shi wato Ardo Bakar Njidda kafin su naɗa Hamma a matsayin sarki. Masana tarihi sun aminta da cewa Hamman Yaji ya samu damar shiga garuruwa tare da kashewa da kama mutane saboda nisan da ke da Madagali daga sauran garuruwan da Turawa ke mulki. Tsaunukan da ke garuruwan sun taimaka wa Hamman wajen aiwatar da shagalinsa na cinikin bayi, amma su kuma Turawan abun bai masu daɗi ba saboda wannan nisa da garin yake da shi da kuma yawan tsaunukan da ke wurin ya hana su yin rawar gabar hantsi da kuma zuwa yankin a duk lokacin da suka so. Bayan magana ta cinikin bayi, Sarki Hamman ya kai hari a garuruwa da dama inda yake amfani da wannan damar wurin kama mutane maza da mata kuma ya bayantar da su ya sayar. Da zuwan Turawan mulkin mallaka sun hana wannan ciniki na bayi, amma shi kam ko a jikinsa, domin duk da cewa Turawan ne fa suka naɗa shi a shekarar 2912, yana hawa karagar mulki sai ya fara ciniki ya ci gaba da kamawa. An kama shi a shekarar 1927, aka cire shi a matsayin sarkin Madagali kuma Turawa suka ci gaba da riƙe shi. Shekaru 2 daga cire shi daga kan mulki, wato 1929, Allah ya yi wa Sarki Hamman Yaji rasuwa a inda ake tsare da shi a Sokoto.